Sun zo satan uranium ɗinmu ne da wayo, in ji Iran's ministry spokesman Ismail Baghaei. Ya ce deception ne kawai suka zo da shi. Ya ce akwai alaman tambaya, ya ce da rashin gaskiya. Ya ce Amerika sun zo ƙasanmu, inda matukin jirgin nan ya ɓata na F-15E, ya ce daban, inda suka sauka daban. Ya ce inda suke tunanin cewa shi wannan matukin jirgin ya ɓata shine Kohgiluyeh and Boyer Ahmad Province, wanda ake ki Zagros Mountain, inda ya ɓata. Amma kuma inda suka sauka, sai suka sauka a Isfahan area, inda tashan nuclear na ƙasan Iran yake, wato inda uranium ɗin enriched to 60% yake a ɓoye. Ya ce wannan ba za mu manta ba ko ba za mu ignore ɗin shi ba. Wayannan kawai sun zo sata ne amma ta wayo, sun zo sata mana uranium ne, amma kuma the mission is completely foiled. Suka ce mun yi destroying ɗin mission nasu, saboda shi Donald Trump ya ce sun yi rescuing ɗin wannan airman ɗin, wannan matukin jirgin. Ya ce ba gaskiya ba ne, it was the mission is it was completely foiled, wato mun yi destroying ɗin wannan operation. Ya ce operation ɗin da suka zo neman wannan matukin jirgin babu gaskiya ko kaɗan a cikin lamarin America. Ya ce inda suka sauka daban, inda kuma suka ce shi wannan matukin jirgin, ya ce yana Kohgiluyeh bayan Ahmad Province ne. To nan kuma ya kamata su tsaya, amma ba su tsaya a gun ba, sai suka je can kuma tsakanin gun da gun 500 km ne. 500 km. To amma sai suka je suka tsaya a tashan nuclear na Isfahan, can sai suka tsaya a kusa da gun. Ya ce amma sojojinmu sun jajirce, sun yaƙe su, kuma sun yi destroying wannan operation ɗin. Operation da suka zo yi bai samu sun yiwu ba. Wato sojojinmu sun gama da su, kuma sun ya ce jirgin Amerika da yawa mun yi laga-laga, wato mun rusa, mun harbo jirgin Amerika da yawa, mafi yawa muka harbo C-110 Black Hawk helicopter da kuma F-15E, duka F-35 a kwana 3 duk mun kaɗo shi, mun yi laga-laga da Amerika. Ya ce operation da suka zo akwai rashin gaskiya a cikin lamarinsu, amma ba su yi nasara ba, in ji Ismail Baghaei, ministry spokesman na Iran. Ana kiran shi Ismail Baghaei, shi ne ya faɗi a gidan talabijin na Al-Arabiya suka yi satin nashi. Allah ya taimaki Iran, Allah ya taimake mu gaba ɗaya.